أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن، فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna godiya a gare shi. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat.
Alhamdulillah.
Muna ƙara salati da sallama ga manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Da cikamakin annaba shugaban manzanni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah mahalicin kowa da komai, abin bautawar mu da gaskiya, mu talikai cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin su, ya zaɓi fiyayyen halitta, ya fifita shi akan talikai gaba ɗaya, hatta zaɓaɓɓu na kan gaba, annabawa, manzanni. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ne cikamakin annabawa wanda ya zo da kammalallen saƙo daga Allah, da bayansa ba wanda zai zo da wani saƙo a ce ga ƙari, ai wancan ya kammala. Ba dama a ce ga ragi, don wanda ya aiko shi da saƙon baya kuskure, balle ya ce yanzu ya gano ya fasa kaza da kaza. Manzo alaihi salatu wassalam, Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, wa baya yin furuci anil hawa a ce wai ai haka ransa ya so ya aikata. Allah ya tsarkake shi, ya wanke shi, ya bashi taskiya.
Ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya yin furuci akan san rai. To duk abin da ya faɗa ko ya aikata ko aka yi a gabansa, bai ce hakan ba daidai ba ne. In huwa, wannan ba wani abu ba ne, illa wahyuha, face wahayi ne yuha da ake yi masa, wanda yake masan Allah da ya aiko shi. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga wannan manzo mai girman daraja, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ɗaya daga cikin sahabbansa mai suna Irbadu bin Sariya ya faɗi aiki na wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake ratsa zuciyoyi da jini da tsoka. Ya ce wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mau'izatan wajilat min halqulub wa zarafat min haluyun. فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجس، وإياكم والمحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا. Shugaban masu wa'azin da kai duka, zaɓaɓɓen Allah, Irbadu bin Sariya, ɗaya daga cikin sahabbansa, ya yi ruwaya ta hadisin Annabi, ya ce wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wa'azi mau'izatan, wani irin wa'azi, kai wa'azin nan wajilat min hal qulubu, zuciyoyi wato na masu imani sun ji tsoron wa'azi. Wa'azin ya ratsa jini, ya ratsa tsoka. Wa zarafat min hal uyun, idan dinan sahabbai sun kwalalar da hawaye. Kasan ku abin da ya sa sahabbai da tijawa masana wanda gwagwarin mayar daga addini suna yin ta tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga an yi wa'azi sun fashe da kuka gaba ɗaya. Kowa ka duba idaniyarsa tana kwalalar da wa'ayi saboda ƙarfin wa'azin. Da su dama ba sa shiru da bakinsu. Irbadu bin Sariya ya ce faƙulna, sai Musa bai muka ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka annaha mau'izatu muwaddi'in, wannan irin wa'azi kamar wa'azin mai ban kwana da duniya. Mu abin ya ba mu tsoro, muna ganin kaman kayi ne kana ban kwana da mu. Annabi bai ce musu a ba na ban kwana ba ne ko kaza, ai shiru. Sai suka ce fa'ausina, saboda wannan tsoro da muka ji, Annabi ka mana wasiya. Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla was sam'i wa ta'a. Na muku wasici ya al'ummar musulmi sahabbai, ku da wanda za su zo nan gaba kenan, bi taqwallahi, ku ji tsoron Allah, ku tsare dokokin Allah.
Allah.
Wanda ya tsare dokar Allah, za mu bauta wa Allah fagen rayuwa duka da tauhidi ba shirka. Za mu saba wa bin son rai, ba za mu yi bi sha'awar zuci ba, don matsala ce mummuna. Inda za mu yi taƙawa kuwa, Dole mu nisanci zina.
Haka ne.
An ba za a jere maka mata ka fito ka wuce ka ce duk ba wacce ranka ya ce kai yana son wacce, wallahi sai ka ga wacce kake so. Saboda tsarin na musulunci ma aka sa su zamanto suna cikin sutura da hijabi, har ma niƙabi wasu, don kasu je su fusgi hankalin wani. Aka ce an zo sallah, maza ne baligai a gaba, yaran da ba su balaga ba suna bin mazan daga baya, mata suna sahun ƙarshe can. Saboda namiji da mace hatsarin da yake tsakani yadda ka san wuta da auduga. An ce da za a kawo igiya doguwar gaske, a kawo namiji ɗaya da mace ɗaya su ga juna, a ɗauki namijin a kai ƙarshen duniya can ta gabas, a ɗau mace a kai ta ƙarshen duniya can ta yamma, a ja wannan igiyar, a cewa namijin riƙe nan, a ce matar ke ma riƙe can. A can namijin in ya tuna wacce take riƙe fa da igiyar nan a ƙarshen duniya mace ce, sai ya ji daɗin riƙe igiyar.
Allahu akbar.
Idan ta tuna cewa namiji ne yake riƙe da igiyar daga gabar, sai ta ji daɗin riƙe igiyar. Kai, waccan soyayya ta kai ta kawo. Wallahi in kaga an tsallake, to baiwa ce daga Allah.
زين للناس حب الشهوات من النساء.
Zuyina linnas, an ƙawata linnas dan mutane, hubbu shahawat, son bin sha'awar rai. To kaga son bin sha'awar rai ɗin nan, wallahi wani duk kirkin da kake so ya maka a duniya, an kuɗi ka bashi ajiyewa zai ajiye lafiya. Idan magana makamin mulki ne, ya ce wannan shi ba ruwansa. Amma an ka gifta mara mace wani tija, sai ka tara ya faɗi.
Inna lillahi.
Rabbi sallim sallim. To kun ga
Sai kun bi taqwa.
bin son rai, innal hawa lahuwa alhawanu bi ainihi wa sari'u kulli hawan sari'u hawa. Wani malami ya ce innal hawa, tabbas san rai, ya ce lahuwa alhawanu bi ainihi, wallahi shine walaƙanci ainihinsa. Wa sari'u kulli hawan, kayayyen da ya sha ƙasa, aka ce me dalili? Aka ce san rai. To sari'u hawani shine aka kayar da shi cikin walaƙanci.
Amin.
Jama'a, mutane nawa aka daka aka murza a kan kwantanci, kai wasu ma kashe su aka yi. Mutum nawa ne aka murza shi aka daka shi? Yayi shekaran jiya yana da makami a ƙasarsu, inda Najeriya ne za ce EFCC suka tattaka shi da dama. Me ya kai su? Hawan nafs, biyan san rai. Wa sari'u kulli hawan sari'u hawa. Wanda aka ce gashi can ya sha ƙasa, aka ce me dalili? Aka ce son rai ya bi. Ya ce to an kada shi kuwa a cikin walaƙanci. Allah mana tsari. Jama'a, tsoron Allah shine maganin fitina da walaƙancin duniya da na lahira. Wannan magana ta tsoron Allah tana kaina, tana kanka, tana kanki, tana kanku ku mata, tana kanmu mu maza, tana kansu ‘yan kallo. Haka ne?
Dukkanmu ba wanda ya ce na ji na gani zan bi Allah sai musulmi.
Haka ne.
Ko kafiri ma ya ce ya ji ya gani zai bi Allah? To mu kiyayi jagorantar da kafiri.
Gaskiya ne.
Ba su da hali.
Gaskiya ne.
Domin duk wani wanda yake an ce sun sari juyayya tsakanin wane da wane, tsakanin wane da wance ba jituwa. To wallahi wanda ya zamanto tsakaninsa da gyatumarsa ba jituwa, sha'aninsa ya fi na kowanne cikinsu watsewa. Domin ni ban ga mara hankalin da za a ce ga wanda ya falle uwarsa da mari ya nema mar mafita, in ya yi ma zai wahalar banza. Allah ka mana tsari daga fitsara da rashin ɗa'a. Jama'a, ɗan wata yana rashin kunya wanda ya kala ya saifa ya naushe ubansa lahira. Allah ka mana tsari da rashin ɗa'a. To kaga uwa da uba ɗin inda suna so su ci ribar ɗa da ya, to su sa shi a makaranta ya koyi Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da fiqhun musulunci, ya fahimci wannan, yana mai yadda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a zuci da baki da aiki, to an samu ɗan adam. Akwai ya saba wa wannan, ya ce shi sunansa arni, ko ya ce shi sunansa munafiki, ko shi ya ce a gudugan masu hali shi gudugun munafiki ne ko fasiki. To mu al'ummar musulmi mu tattara namu ya namu mu gudu, mu roƙi Allah ya kare mu daga sharrin kafirai da sharrin fasikai da sharrin munafukai. Ai da wanda Allah ya ba shugabanci da wanda ba shugaba ba, shugaban ya fi samun basirar jagorancin jama'a fiye da wanda ba shugabanci, wanda kuma zai ba shi Allah ne. Amma da Allah ya tattara shugabanni na kafirai sai ce qatilu a'immatal kufri.
وقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Ya al'ummar musulmi, ana kawo wa musulunci hari fanni daban-daban. Wani ya tashi kawo hari sai ce a ji a ƙona dukiyoyin musulmi. Akan yi hakan ko ba a yi? Wani sai ya ce a lalata musu ƙwaƙwalwa da ƙwaya da giya. Kafiran na yi ko ba sa yi? Wani kuma yakan ce duk ɗaya suka zauna a duniya ku ce musu ai ku ba indijin ba ne, ku ce ba su da gata, ba yarda da su ba. Ana yi. General Muhammad Buhari, gwanina a siyasa wani lokaci da ya gabata, duk da yake mun yi asakala da shi da lokacin da ya gwamnan Gongola da ina aka ce an taɓa mana makarantu, ai ba mu jituwa da shi a wancan lokacin ba. To amma me yasa ake wa'azi? Dan wanda ya laifi ya tuba. To da ya bar wancan layin daga baya kuma ba mu jitu da shi ba ne. To General Muhammadu Buhari da yana shugaban ƙasa, aka tafi taron majalisar da ake cewa wai ta Ɗinkin Duniya. Da ya tashi zai jawabi a matsayinsa na shugaba musulmi, Sai ya tunkari duniya gaba ɗaya, ya ce ana cutar bayin Allah a Bama. Da ba ku manta ba, da kun tuna an yi haka. Ba ma magana Najeriya ba, duniya ya tunkara, ana cutar musulmi a Bama. Muslim, Muslim. Kai, mu gane bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba ba. Na ga kan musuwa na hayaki. Don me an yi haka a Majalisar Ɗinkin Duniya? To akwai wani shugaban Najeriya kuma mai bujula, shi ma lokacinsa ya je Majalisar Ɗinkin Duniya. Kafin a je wajen taron aka ce yau shugaban Najeriya ne da jawabi, sai ya bugu da giya a gida, don arne ne. Da ya je Majalisar Ɗinkin Duniya sai ya yanke jiki ya faɗi. Ha! An yi haka. Ya kunyata kansa, ya kunyata Najeriya sabila da kafirci da shan giya. Yan banga, ku saurare ni da kyau don ko za ku ci gaba da yi mar banga. Yan bangar kafirai. Don sun riga sun raina wa musulman Najeriya dabara da azanci. Wallahi ta kai su Isra'ila 8,000. Amma ba nan na gwamnati, to muna so ka gaya mana don me ka kai su Isra'ila, ƙasar da duk duniya ta shaida a zalumai ne. Me ka kai su su koyo? Me yasa Najeriya da ƙasar musulmin da muka ninninka ku yawa, a cikin wanda ka tura Isra'ila ba musulmi ɗaya? Me kake nufi? Na yi wannan tambayar, ba wanda ya taya na cikin su wane da wani. Aka yi shiru kamar ba ji ba. Ya gama ya dawo da su a ɓoye. Sai muka ji ana tara mutane daga Jos zuwa Abuja, in an bi ta wata hanyar shatale-tale da take bi ta du, sai a tara duk wanda ya kamata musulmi a kashe shi. Ai shiru. Motocin sufuri daga Gombe, daga Borno, daga kaza, kafirai na kashe su suna zuba su a ruwa. Aka yi shiru, ba mai ce dan me. Sai da ta cirgo da gashi suka kama janar ɗin, shi ma an yi ba sai kuna so ba. Sai da yake shi mai daraja ne a gurin gwamnati, ai sai da aka zo aka yashe ruwan. A nan ne muka ga motocin Gombe, motocin Borno da talakawan ciki duk an danna su a ruwa. Don Allah, da musulmin Najeriya da kafirai, idan da wani wanda ya san garin musulmi, birnin musulmi, mun taɓa tare kan hanya an dinga kashe wanda ba musulmi ba ana zubawa a ruwa, a tona asirin garin. Mu musulmi ba mu yi ba? Muslim, Muslim. Wannan na faɗa abin da kun san an yi. Amma 'yan zagin masu wa'azin Muslim Muslim a lokacin shiru, ba su ce kawai ba. Waɗanda suke gani da gashi sun yi aika-aika, Su kuma sun yi shiru. To Aisha matar manzon Allah radiyallahu ta'ala anha ta ce anna Quraishan ahammahum sha'anul mar'a al-makhzumiyya. Wata rana al'amarin wata mata makhzumiyya ya damu Quraishawa, allati saraqat. Makhzumiyyan nan danginsu da ta je ta yi sata. Sun san kuma shari'ar musulunci, annabi zai ba da umarni a yanke mata hannu. Sai abin ya hau musu ka, sai kai taron su a ɓoye, man yukallimu fiha Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wane ne zai je ya yi magana akan Makhzumiya kar a yanke mata hannu, ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq? Sahabbai ba yawa ganin ɓoye za a ƙwaci almar'a almahzumiya. Eh, su da kansu a ranar da tunkara annaba wannan, wa man yajtari'u fiha illa Usama bin Zaid hibbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wallahi ba wanda ya isa ya je tunkara annabi ya faɗan wannan ya share in ba Usama bin Zaid ba, dan shi hibbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na san sa, yana san annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi da kai zai iya bi ta jikin soyayya ya gaya annabi cewa a raba mata asiri, ita ta sata amma ka a yanke hannunta. Fa kallama Usamatu, sai Usamatu ya je magana ga annabi. Annabi Muhammad ya ce, "Usama, a tashfa'u fi haddin min hududillah? Usama, kai ne ka zo za ka ɓata sallallahu alaihi wasallam?" Fa khataba, ya miƙe ya huduba, ya kira mutane, ya ce abin da ya riƙa faruwa mimman kana qablakum, game da al'ummomin Yahudu da Nasara, ma'ana da suka zaman duniya kafin zuwanku ya al'ummata ta musulunci, kanu idza saraka fihim sharifu, sun kasance idan mai daraja a gwamnati da dangi da kuɗi misali, idan mai ɗanyen zuciya ce ya je burka sata, amma da farko sai da ya zo ya ce za saraka fihim da'if, idan talaka mara galihu ya sata aka kama shi. Zamanin da Yahudawa na cin karansu ba babbaka, tarakuhu, ya ce a aqamu alaihi alhad.
Na'am.
Sai su zo da shi a yayata, ya yi sata, a yanke mara hannu da mai ba galihu. Wai za su raka fihi sharifu, amma idan babba mai daraja ya yi sata, ko ta fita wannan ɗin, taraku, ya ce a manya ne ai. Shugaban ƙasa ya ce sarakat laqata'tu yadaha.
Allahu akbar. Allah.
Ce magana wai ku kusa da ni, kusa da ni, kowa da ya san ɗa da mahaifi. Ya ce wallahi inda a wato Fatima ‘yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da za a kaddara ce ita ta yi sata, tunda ita ba ta yi ba, ba za ta yi ba har abada. Ko kaddara da za a kaddara ce ita ta yi sata aka kawo ta gaban gwamnatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya aiko shi da musulunci zuwa ga duniya gaba ɗaya, ya ce laqata'tu yadaha, wallahi zan yanke hannunta.
To, zamani ya tsufa, duniya ta rikice. Mai bakan damiya ya ce zamanin rikicewar duniya idan ya doso kowa ya sani. Ka ga ƙara sai mai dukiya, in ba ka kurɗi kai ke yin kure. A inda ake tsammanin gaskiya, ya ce ga malama ke tsammani nata. Ya ce malamanmu na ƙarshen duniya sai faɗar baka, ba aikin ba ne. Da ya duba hadisan manzo alaihi salatu wassalam. To yanzu ban san wata ƙasa ba, amma Najeriya tana tangaɗawa saboda sharrin miyagun masu shari'a. Jama'a, idan mutum na da kuɗi a Najeriya a yau, ko a Ingila, ko a Amerika, ko a Masar, to manya-manyan barin yi shiru. Ba don na manta ba da Allah ya faɗa. Ya nuna inda duk wani kafir ya kullo muku da yaƙi, to faman itada alaikum.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Allah rama, kana da tunani yau.
A'a, ba wani tunani.
Allah ya baka ‘yar janka. Muna taya ka murna.
Na gode, malam.
Allah ya sa alheri za a haɗa.
Na gode, malam.
Ubangijin mu Allah ya ce faman itada alaikum, duk wanda ya ta'addanci alaikum akan ku ya al'ummar musulmi, kar ku zuba mar ido.
Fa'tadu alaihi bi mithli ma atada.
Fatadu alaihi bi mithli ma ata Da alaikum, kuma ku keta iyaka ku daka shi, amma in gwargwadon yadda ya muku fa, kar ku ƙara akan yadda ya muku.
Da alaikum.
To jama'a, daidai ne al'ummar musulmi muna zaune, kafiran Kiristoci a Najeriya da yaransu munafukan cikin musulmi su mayar da addinin Allah shine abin zagin su?
Ba daidai ba ne.
Sannan mu mai shiru? To in wani ya ce zai yi wannan, ni ban da ni.
Ni ma ban da Allah.
Duk wani kafiri, duk wani munafiki, duk wani fasiki da ƙaƙƙi ko fake-fake da ya gargara ya zagi musulun musulun, sai na ce Allah ya tsine maka.
Allahu akbar.
Don ya soki addinin Allah. Inna dina.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. إن الدين عند الله الإسلام.
Madaukakin sarki Allah ya ce inna dina, tabbas addini, inda Allah, wajen Allah, to ga sunansu al-Islam, musulunci. Musulunci addinin wa?
Allah.
To in ji wa?
Allah.
To mun yi imani da haka. Wanda Ubangiji ya ce addinin musulunci addininsa ne, ya zagi musulunci, to da wa yake faɗa? Kar wani ya ƙara cewa ka je ka ba wanda ko wancan haƙuri ku daidaita. Zan ce akan me? Akan ya zagi addinin Allah? Wannan gurin na daidaita da wani ne? A mu a gurin musulmi mun san abin da ake sulhu, ba zagin Allah ba ne. Yawwa, ko wani ɗan gari da ya shiga gabatin da ya zagi Alƙur'ani a Jawahirin Ma'ani ya ce zai limanci, to mu ba ma cikin mamunsa. Mu zo neman aure ba ma cikin masu ba shi ‘ya'yanmu, ko mai kuɗinsa. Don me?
Ya zagi Allah a Jawahirin Ma'ani, ko an zagi Allah a Jawahirin Ma'ani, ya gani ya yi shiru ko ya yarda.
Allah ya kara ma lafiya. Allah ya kara ma kariya.
Arriba bil kufri kufrun. Wanda duk ya yarda da kafirci ya ce an yi daidai, kafiri ne. Wanda duk ya ce musulunci ne matsala ta duniya, kafiri ne.
Allahu akbar. Subhanallah.
Ba sai ka ga dama ba, in ya so a ce duk duniya ɗan bangasa ne.
Allahu akbar.
Ba zai iya canja wannan abun ba.
Har abada.
Ko zai yi? So wannan kukus kukus da kuke yi, kuna wahalar banza. In za ku taho mu musulunci, ku taho. Muslim, Muslim.
Allahu akbar. Amin. Amin.
Jama'a, da addinin musulunci Annabi Adam ya bauta wa Allah. Da addinin musulunci farkon manzanni Annabi Nuhu ya bauta wa Allah. Da addinin musulunci Annabi wato Dawud ya bauta wa Allah. Da addinin musulunci Abul Muwahhidin Annabi Ibrahim ya bauta wa Allah. Da addinin musulunci Annabi Musa ya bauta wa Allah. Da addinin musulunci Annabi Isa ya bauta wa Allah. Da addinin musulunci cikamakin annaba, shugaban manzanni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bauta wa Allah, ya bar mana bayanin riƙe Alƙur'ani da kyau, wanda Allah ya umarci mu cikin Alƙur'ani, mu musulmi, wala tamutunna.
sallallahu alaihi يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ayyuhal ladina amanu.
Na'am.
Na'am, ya Ubangiji, muna kyautatawa kanmu zato mun yi imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka wannan kira na ya ayyuhal ladina amanu, mun ji mu da mu a cikin wanda ka kira.
Taqullah.
Sai Allah ya ce ittaqullah, ku tsare dokokin Allah.
Haqqa tuqatih.
Ba ku tashin fara ku daina ba, ba kuma ku dinga yin bid'a, ku yi rawa a masallaci, ko ku kawo gyatumarku ko ƴarku ta yi jemau da mazaje ajinabiyai, ku zagi manzan Allah, ku tuɓe ‘ya'yanku su yi rawa, su nuna nonansu, suna ganiyar tashansu, su ce su ne ‘yan matan manzan Allah ba. Wani zagi ne ya wuce wancan?
Subhanallah.
Ɗan ɗari kuna tuba shi a dawo musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba inda ya ce mace ta hau layi ta yi rawa, ba inda ya ce ta yi rashin kunya a gaban ubanta da duniya. Da wanda ba bai gane wannan ba, waɗansu kiristoci suka ga 'yan maulidi na rawa da ganga ba dujala ta coci-coci, ya ce, a wannan ai nasu ne. Ya ta ajiye ɗan kangonta, ta shiga aka kaɗa da ita, ta yi rausaya da 'yan maulidi da 'yan kirsimati.
Subhanallah.
Domin sunan kirsimati da Larabci maulid, al-maulid. Sunan maulidi da Turanci Christmas. A ji a duba dictionary. Da ta ga kiɗan iri ɗaya ne, gangar iri ɗaya ce, rashin mutuncin iri ɗaya ne, sai ta ajiye kayanta ta shiga aka taka rawan maulidi da ita. Don Allah jama'a, mu tana fa hadisin da Irbadu bin Sariya ya ce, alaikum bi sunnati, ya rumar musulmi, wajenci ne da Allah ya ɗora alaikum akan ku bi sunnati, ku riko da sunnata, sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ku riƙa sunnar halifofi na shiryayyu, Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Talib, ku riƙe sunnarsu. Kai Shi'a, zagin Sayyidina Abubakar halaka ce, tuba ka dawo musulunci.
Allah ya kara ma lafiya. Allah ya kara ma
Kai Shi'a, zagin Sayyidina Uthman kangarewa Allah ce, tuba ka dawo musulunci. Kai Shi'a, Allah ɗaya ne, Sayyidina Ali ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne, sahabin manzon Allah ne yardajje. Ƙaga maƙarya ka ce shi ne Allah, kana rawa kana ce huwa huwa, kafirci ne. Zabure ka kai wancan mugun aiki, ka tuba kan lokacin ka ya ƙure.
Allahu akbar.
Kara ma kariya.
Ita wallahi ya al'ummar musulmi masu imani, Allah ka sa da mu cikin su. Ta Allah ku tsare dokokin Allah, ba bid'a, ba shirka, ba almara, ba kokwanto. Haqqa tuqatihi, yadda ya cancanta ku tsare dokokin. Ya ne yadda ya cancanta? Yadda Allah ya ce, la yukallifu Allahu nafsan.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Ubangiji madaukakin sarki ce, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba ya dora wa wata rai ta bi doka ta taƙawa, tun da shi ya halitta mai san mu ciki da bai. To duk dokar da ya ce wani ga yadda zaka bi, wancan ga yadda zaka bi, Allah baya dorawa illa wus'aha, sai iya yadda wannan ran zai iya ɗauka. Allah baya tuka da warwara. Wanda dai karatun fiqh musulunci ya san niyya farilla ce a sallah, kabbara harama farilla ce, tsayuwa don kabbara harama farilla ce, karatun Fatiha farilla ce, tsayuwa don karatun Fatiha farilla. Ai ba sai na ta yi hanna kai ƙarshe ba ko? To wallahi akwai wanda zai sallar a zaune bai tsaya ba kuma ya karanta Fatiha kuma ta yi, dan iya ƙarfinsa kenan.
Allahu haka.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kowace rai laha ma kasabat, abinda ta aikata ƙwara guda, laha nata ne. Allah ba zai ɗauki aikin wani ya ba wani ba. Shi kuma kyautar Allah ba ya yarda guda ɗauki guda ba ne, ninkin ba ninkin yake wa wanda ya aikin guda ɗaya, ma kasabat. Amma da laifi ne, saboda san da Allah yake mana da tausayi, wa alaiha, za a ɗora zunubin laifin kowace rai na ne maktasabat, abin da ta aikata. Aiki mai kyau ɗaya ta a rubuta lada 10, na ɗaga addini lada 700, wani jiƙon ninkin ba ninkin, wani jiƙon ba zai shiga lissafi ba saboda yawansa, wani jiƙon in bawa ya aikata sai a ba shi lada ninkin ba ninkin. Allah ka bana dace. Sai Allah shi Allah sauta dukkan zunubansa kuma na yafi.
Allahu akbar.
Allah ka yafe.
Amin.
Allah ka ninninka mana lada. Kyauta sai Allah.
Allah.
Allah kara ma kariya.
Amin.
Laha ma kasabat, kowace rai abin da ta aikata guda ɗaya tak nata ne. Da zunubi ne ba, idan mutum ya yi ɗaya a zunubi, to ɗayan za a rubuta.
Allahu akbar.
Mala'iku masu rubutawa akwai shugabanci. Mai rubuta lada shine shugaba, mai rubuta zunubi shi ake shugabanta. Idan mutum ya yi laifin ɗaya, dama ɗaya za a rubuta, ba kamar na lada ne da za a ninninka ba. Sai tambayi shugaba, rubuta, sai ce ɗan dakata min, ko zai yi mai kyau, sai rubuta tara in biya ka bashin ɗaya.
Allahu akbar.
Ya kuka ga baiwa a gurin Allah? Haka yi biyu, uku, hudu, sai a ta bin bashi. In ka yi takwas ne ma, Na tara sai mutum ya yi mai kyau, sai ce to na cire takwas ɗin da zan rubuta ma 10, bari rubuta ya yi mai kyau biyu. Zunubi bai yi ba, ba komai, na an biya bashi.
Allahu akbar.
Allah na san mu, Allah na tausayin mu. Inna Allah yuhibbu tawwabin.
الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Inna Allah, tabbas Allah, yuhibbu tawwabin, yana son masu tuba. Allah waj'alna min at-tawwabin Waj'alna min al-mutatahhirin.
Amin ya Shehu. Amin.
Waj'alna min ibadika as-salihin.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin wa ya rabbal alamin.
Amin.
Yawa mu dage da wa'azi. Kai ka ce sai kai da aka saka shugaban malamai duk da kai da mai dan mu musulmi ne, wanda Allah ya ce mai koyi da shi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukan mu ya ce da mu ballighu anni walau aya. Kun san da saƙon Allah, ku wa'azi anni, ku ce manzo Allah ne ya ce Allah ya sanar da shi kaza. Kar ku rena ilimin da kuka yi, in kun tantance shi daidai kun koya ne. Walau aya, ko da aya kwara ɗaya ce tak ka iya, duk da kai a masu wa'azi.
Allah.
Ya waye ban da shi a wa'azi?
Kowa.
Ko za ka bar min ‘'ya'yanka ne nan maka? To ne wa zai wa nawa? Kowa ya je wa ɗansa, ya wa matarsa, ya wa abokinsa, ya wa na kusa da shi, don Allah a ilmance.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Jama'a, wa'azi fa ba cin tuwon sallah ba ne da za a yi maka don neman lada a baka ka karya sai ba ka yi lauje ka shanya miya ka ci tuwon, ya wuce nan. Kuma wallahi lokaci ba jan kowa. Da ba ma duniyan nan sai da Allah ya halitta mu. To yanzu ga mu, wata ran yanzu kuma ba ma nan.
Allah.
Mun cimma ajali. Allah sa mu cika da imani. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka karɓi rayuwar mu muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kabarin mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashar kiyama Allah ka ɗaga darajojin mu, ka nufa a ba mu shaidar shiga aljanna firdaus a hannayen mu na dama. Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka ta firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Wallahi wanda ya ce wannan addu'ar ban da shi, to shi ne ma ya ce shi ba musulmi ba, kowa na wari. Yawwa.
Allah ya kara ma lafiya.
Ya jama'a, mu je ne wa'azi, amma fa ban ce muku ba wuya ba. Zan billahi da la ilaha illa huwa, sanadin wa'azi, Annabi Musa alaihi salam, kalimullahi, shekara da shekaru Fir'auna yayi yana ta kashe jirajiran Yahudu dan labarin mai wa'azi zai zo. Shi ne Annabi Musa yi ta yanka 'ya'yansu, yana wawake. Fir'auna yi ta yanka 'ya'yan Banu Isra'ila wanda Annabi Musa yana cikin su, don kar su haifi Annabi Musa. Saboda shi Fir'auna kafiri, azzalimi ne, mai zubar da jini ne na bayan Allah da yake ga yare na ƙurarsu. To da Allah ban da wa'azi, wani abu ne za a tawa wacan mai wa'azin tankan a haife shi? Da aka haife shi shiruhun jinjiri, a sa shi a akwati, a jefa a teku, har ƴar uwarsa a tura ta ta kallon ina yayi, ya kuma je gidan abokin gabansa a tsince shi.
Allahu akbar.
Gidan Fir'auna. Kuma aka rene shi da dukiyar da aka tatsa daga Banu Isra'ila a hannun Fir'auna, ko ba yi ba?
An yi haka duk.
In mutum ya ce ba yi ba, to shi ce koma makaranta kai karatu. Duk da na san wa'yan an faɗa karan su na ɓaci, to ko ranka ya ɓaci ko kai ya ɓaci, a yi karatu.
Banda wa'azi ne ya jawo wa Annabi Musa aka yi masa wannan mugun tanadi? Wa'azi bai girma ba ne? Ba gidan bilan Masar ya yi tashi ba ta Fir'auna, da guri ya yi guri, ba rana a tsaka ya bar garin ba. Da aka yanke shawara a je a kashe shi a majalisar Fir'auna, duk kamarin majalisar akwai ɗan majalisa, rajulun mu'min min ali Fir'aun.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون أتقتلون رجلا يكتم إيمانه، أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم، وإن يك كاذبا فعليه كذبه، وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم، إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. قال رجل مؤمن.
Majalisa riƙaƙƙiya, shugabanta kafiri riƙaƙƙe Fir'auna, ga mulki ga hauka.
سبحان الله.
Ya zo ya ce a tauna a kan Annabi Musa. Aka tauna, suna ganin idan sarka ne. An yanke shawara a je a kashe Annabi Musa. A cikin majalisa akwai rajulun mumin, wani namijin mai imanin musulmi, Muslim, Muslim a majalisar Fir'auna.
يكتم إيمانه.
Saboda kamanin kafircin majalisar Fir'auna, bai isa ma ya fito ya dinga magana ba. Ya tumu imanahu, yana ƙuri imaninsa don sharrin anna.
سبحان الله.
Da ya yanke yi maza inda garinsu ne ya san yanke, sai gugurin da zai je ya sadu da Annabi Musa, ya ce maza ka bar garin nan.
الله أكبر.
In ka kai lokaci kaza za a kashe ka. Ya yi aika sanar ɗan majalisa ko ne ba? Kare ne, kare wa'azi na me? Na musulunci. Muslim, Muslim, ko ba yi ba? Ba ku sani ba ne to? A ashe kun sani lallai. Annabi Musa ya bar Masar ya je Madiyan, sai da ya shekara 9 ko 12 rigimar wa'azi. Annabi Shu'aibu ya bashi ‘yarsa mai tarbiya, suka tawo za a dawo gida giji lahira. Biladi wa in jarat alayya azizatun, ƙasa ta ko ta zalunce ni, tana da daraja a gona. Ya ce zai koma gida, ya dawo kan hanya, aka zo ga ruwa ga duhu. Ya ce ta zauna, ku zauna, sai da ya gaya mata da jam'i don girmama darajar mace. Ya ce bari in je nemo wuta in zo mu zo mu hasa mi kaza mi kaza. Ya tafi. Daga can Allah ya mara wahayi, aka kira shi. Daga nan ya fantsama bakin aiki, bai dawo gurin amarya ba. Wa'azi ha rubun wa'azi, an bar amarya a daji.
Allahu akbar. Amin.
Haka za ka ce wanda ya kore kan nan ya je ya ce sai ya karka, to ka je gurinsa kamar wa'azi, ya tuba, ya shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Annabi Musa alayhi salam ya san irin matsalolin da ya same shi a gidan Fir'auna, ciki har akwai rauni da ya samu gura-gura a jawabansa zai wa'azi, ya addu'a Allah ya bashi mataimaki. Waja'alli waziran
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Alƙur'ani sai ka ce yanzu yake sauka, amma ya sauka ga cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wayannan ayoyi sama da shekara 1400 da ‘yan kai.
Allah ya kara ma lafiya, malam.
Allah ba mu kisan Annabi Musa da Allah ya ba shi umarni.
قال رب اشرح لي صدري.
Ya je wanda ya nemi ran sannan aka tara majalisa, aka ce a kashe shi akan wa'azi. Ya ce je ka kai mana wa'azi, ya bace Allah. To Annabi Musa san sai dai wannan abu, sai dai kuma ya roki Allah kawai.
Allahu akbar.
Qala, Annabi Musa ya ce rabbi shrah li sadri, ya Ubangiji na, ka yalwata kirjina, kada in riƙa wa'azi ina fusata.
Allahu akbar. Wa yassir li amri.
Wa yassir li amri, Allah ka sauƙaƙa min al'amari na. Duniya gidan rubun tsini, in ba kai ka bani sauƙi ba, sha'anin da tsauri.
Wahlul uqdatan min
Wahlul uqdatan min lisan, Allah ka warware kuduri cikin harshe na Na gura-gura ko fushi ya kama ni.
yafqahu. Allah.
Ka ba ni iko ina yi wa'azi, yafqahu qawli, su fahimci magana ta.
Waj'al li waziran
Waj'al li waziran, Allah ka san mun ya mun mataimaki.
Min ahli.
Min ahli, daga mu'minai yan uwana, ba munafikai ba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya kara ma lafiya.
Ci gaba mana. Ya ce wanda nake nufi, ya Ubangiji na, Haruna akhi.
Allahu Akbar.
Haruna dan uwana na addini, innamal mu'minuna ikhwa.
Ushdud bihi azri.
Washdud bihi azri, Allah ka karfafi bayana, zama akwai wanda yake goyon baya.
Wa ashirku fi amri.
Wa shirku fi amri, Allah ka tara mu cikin al'amari na na isar da saƙonka, ya zama ni annabi manzo jagoransa, shi ma annabi manzo mataimaki na.
Kai nusabbihaka kathira. Kai nusabbihaka.
Ba yana ne ma goyon baya don wani abu ne na daban ba, kai musabbi haka kafira, don mu tsarkake ka da yawa, muna tasbihi.
Wa nadhkuraka kathira.
Wa nadhkuraka kasira, mu ambace ka da yawa, mu tuna ka da yawa a fagen rayuwa duka.
Innaka kunta bina basira.
Allah mun sani mu ko a ina, dare ko rana, a gida ko a dawa, za mu yi wannan addu'ar. Innaka, lalle kai Allah, kunta bina basira, ka kasance game da mu duk kana ganin mu ciki da bai.
Qala qad utita su'laka ya Musa.
Jama'a, kar mu wasa da addu'a. Ya ubangijin halitta Allah mai tsarkakar sarauta da ɗaukaka, muna tawali'u da ladabi, muna roƙonka Allah ka ƙarfafi gwamnatin musulunci a dukkan duniya, ciki da ta Najeriya da ta hau gwamnati da Muslim Muslim.
Amin.
Allah ka yaye mana masifar da ta sauka a gare mu a jihar Borno
Amin ya Sheikh. Amin.
ta ambaliyar ruwa.
Allahu akbar. Amin. Amin.
Allah, bayinka sun salwanta.
Allahu akbar.
Allah ka tausaya mana.
Amin ya Sheikh.
Allah ka kuɓutar da rayuwar wanda suka saura da rayuwa.
Amin malam.
Allah ka ɗora karayar wayanda suka karairaye, antal jabbar. Allah kai ne mai ɗora karaya.
Amin malam.
Ubangiji madaukakin sarki, ka dawo da sabon arziki.
Amin.
Allah ka yafe mana laifuka da kusakurai.
Amin malam.
Su ne sanadin bala'in duniya da lahira.
Allahu akbar.
Allah ka ba mu ikon tuba.
Amin.
Taubatan nasuha, tuba zarar bunu.
Ubangiji ka saka wa Profesa Umara Zulum, gwamnan Borno, da alheri. Allah ka saka wa gwamnonin da suka taya shi jajantawa da goyon baya da zuwa a shiga ruwa don fitar da bayan Allah da masifa ta sauka a jihar. Allah ka yaye.
Amin malam. Amin ya shek.
Ko da aka ya ce
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Ya yi addu'a ko bai addu'a ba dan Musa? Yana gama addu'ar. Kala sai Allah ya ce, "Kad utita su'ulaka ya Musa." Ya ce tabbas an baka roƙon da kai ya kai Musa, na amsa.
Allahu akbar.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan addu'a ba, sharrin corona da ya halaka duniya duka.
Gaskiya ne. Haka ne.
Don duk yadda wata dabara take ta talaka a kusa ko a nesa a duniya, sai da muka duba muka rasa ta inda za mu bi mu kulle. Na ce ya jama'a, sun mara ƙofar rago, arna, kafirai, munafukai, fasikai. Na ce to in sun san wata ba su san wata ba.
Allahu akbar.
Ku zo mu roƙi Allah. Ya Allah, ka buɗe mana haramaini. Allah, ka buɗe mana masallatan juma'ar mu. Allah, ka buɗe mana masallatan khamsu salawat. Allah, ka buɗe mana hanyoyinmu na sadar da zumunta tsakanin yayu da ƙannai da iyaye da haula da dangi.
Amin.
An kulle mu, lockdown. Allah ka buɗe mu. Allah ka buɗe mana kasuwoyinmu. Sun rufe mu, suna son talauci ya kassara mu. Allah, ba mu da gata sai kai. In dai ba dan mantuwa ba, sai kun tuna na yi wannan addu'a, kuma Allah ya amsa.
Ya amsa.
Ku duba da masallacin na ya cika da miliyoyin mutane lokacin lockdown a yi suna nufin a sake buɗe masallatai. Kun ga irin cika ɗan da aka yi a Maka aikin hajji bana.
Alhamdulillah.
Kuna ganin yadda cika take a umara. Haka su Trump suke so da sauran kafirai?
La, la yuhibbun.
Da masu larabcin Abu Jahal, yan Islam, haka suke so?
La.
To Allah ya kada su ko bai kada su ba? Da sanadin addu'a ne.
Allahu akbar.
Ta mu duka kusa da nesa.
Allah.
Dan shi Allah ne ya alƙawari, shi kuma ba sa ba alƙawari. Yace wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum ud'uni. Kuma Ubangijinku Allah ya kuta da kai duka. Allah ya ce ud'uni, ku yi addu'a ku roƙe ni. Ga alƙawari, astajib lakum, zan an samu. Jama'a, an buɗe haramai ko ba buɗe ba?
An buɗe.
Allah ya amsa mana. An buɗe mana kasuwoyi ko ba buɗe ba? Allah ya amsa mana. An buɗe mana masallatan juma'a ko ba buɗe ba? An buɗe gamu matan ɗan. An buɗe mana wato hanyoyin sadar da zumuntar mu ko tana nan a lockdown?
An buɗe malam.
Lokacin saboda tsabar haukar jahilan addini, miyagun yan boko, wallahi sai da aka zo aka ce wai daga nan da zuwa Kaduna ƙasa da ƙasa ce, kan mu je. Wai daga Kaduna zuwa Kano wai ƙasa da ƙasa ce, kan su je. Don kuma su nuna mana da wanda suke irin rahar da Hausawa suke yi tsakanin balbela da fara. Yau su je sai ta dinga bin shanu ma sun taka ciyawa fari su tashi. Wai za ta kama fara ba ta yi gaba da ƙasar da ke nake ba da ke nake ba, da ke nake ba da ke nake ba. Ashe sai take fara ta zo kusa, da ta ga fara ta zo kusa, da ke nake. To haka suka riƙa yi. Lockdown ne, maganin mutuwa ce, wai ba da ku muke ba musulmi. Kwaran sai suka ce an rufe aikin haji, da ke nake kenan. Sai ce an rufe masallacin juma'a, Da mu suke kenan.
Allahu akbar.
A daina zumunci, da mu suke kenan. A daina zuwa gona, da mu suke kenan. Da ke nake ba da ke nake ba, da ke nake ba da ke nake ba. Balbela da fara, in ta ga fara ta zo ta ce da ke nake.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
To shi Yahudu kafiri, da Kirista da Nasara kafiri, makaman da ya rage musu shi ne kwarmato, farfaganda, labaran ƙarya, barazanar ƙarya. To amma suna da manufa, wa zai iya sani tun da azuci ne? To Allah da ya san gaibi ya sani, kuma ya gaya mana, ya ce yuriduna, suna nufi ne su kafirai, liyutfi'u an yutfi'u nurallahi.
بأفواههم.
Wai su rufe hasken nan na musulunci, hasken Allah, da wani makamin? Allah ce bi afwahihim, da bakunan farfaganda za su.
Haka ne.
To farfagandar Allah ya ba mu dayar, ya ce ba za ta ci ba. Wallahu, alhali Allah wa ya ballahu, Allah ya ƙi farfaganda ta kassara musulunci.
Wa ya'ba Allah Illa an yutimma
Illa an yutimma nurahu, sai Allah ya cika haskensa na musulunci.
Walau
Magajin gari a Ingila guda bakwai musulmi ne. Muslim, Muslim. Kai Kiristan ƙauye, Ingila musulmi ne, magajin gari bakwai.
Allah.
Ka je ka bincika, kai kifin rijiya.
Allah ya kara ma lafiya.
Wa ya ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal Kafirun.
kafirun.
Ko da kafirai ba sa so, sai an yi haka, in ji Allah, wanda baya faɗa ya fasa, fa'alun lima yuridu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah, Allah, huwa allazi, shine wanda arsala rasulahu bil huda, ya yi ko manzon sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cika makin annaba, shugaban manzanni, bil huda, da shiriya,
arsala ودين الحق
wa dinil haqqi, da addinin gaskiya a wajen Allah. Inna dina inda Allahi al-Islam.
Liyuzhirahu ala ad-din kulli.
Da ya yi ko da addinin musulunci, Allah ce ga manufata, li yuzhirahu, dan Allah ya rinjayar da Islam din, ala dini, ga duk wani ya ce shi ma ga nasa addinin shi ma, kullihi, kowane iri ne, Islam sai ya rinjaya, in ji Allah mai rinjayarwa.
Allah Walau kariha al-mushrikun.
Walau kariha al-mushrikun, ko da masu haɗa wani da Allah ba sa so. Yan ɗariƙa ne, Shi'a ne, masu cewa Shehu ne nasu Allah, masu cewa Yesu ne nasu ko ɗan Allah, masu cewa Sayyidina Ali ne suka makage shi ne nasu Allah, mushrikai ne. To walau karihal mushrikuna, ko ba sa da wani da Allah sun so ko ba su so ba, sai Allah ya rinjayar da addininsa na musulunci ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Mushrikai a tuba, ko ba tuban na buɗe. Jama'a, ya kuka ji bahallatsa da aka yi don a hana Annabi Musa wa'azi? To ba shi ɗaya ba ne. Annabi Isa alaihi salam da Allah ya aiko shi yawa Banu Isra'ila wa'azi, yana wa'azi, yi tarbiyya almajiransa suka riƙa kiransa mala. Sai ce ku tafi wa'azi gari kaza, amma ku wuce gari kaza kar ku yi, nan ba Yahudawa ba ne, ku je gurin batattun tumakin gidan Isra'ila, in ji su. Su tsallake wani guri tun da shi ba a aiko shi zuwa duniya gaba ɗaya ba. Suka zo suka tafi, har aka zo za a je wa'azi, na jin Antakiya ne, ya tura malamai masu wa'azi. To iz arsalna ilaihim ithnayn Fakadzabuhuma.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Wadrib lahum mafala. Allah ya ce nawa da ka buga wa kafirai da fasikai da munafikai wani irin misali.
مثلا أصحاب القرية، مثلا أصحاب القرية إذ
Wannan misalin da zaka bayar, ashabal qaryati, mutanen wani ƙauye, garin da ba addini komai faɗinsa. Iz arsalna ilaihim ithnaini, lokacin da muka aika masu masu wa'azi biyu. Akwai gurin da biyu take zama jam'i. Kafirai ba su ɗaya munafukai, jakadun da Annabi Isa ya aika su yi wa'azi, fa kadzabuhuma, sai suka ƙaryata su. Suka ce ya garin ba ya gagara zama a yi wa'azi, to ba za a fasa ba kuma. Fa azzazna bi thalithin, sai aka mayar da shi jam'i daga uku ko miliyan nawa ne, muka ƙara musu ƙarfin masu wa'azi, bi thalithin, da malamai masu wa'azi uku ko ma fiye.
Allah ya kara ma lafiya.
Aka cika tawaga, aka ce ku zo za mu wa'azi kamar niyyar mu ta zuwa Adamawa. Ran yaushe za ka ji daga baya insha Allah. Aka haɗa tawaga da suka shiga garin na kafirai, fasikai, munafukai, ba wani ɓoye-ɓoye. Wa ƙalu, sai suka ce wa gurin da aka tura su wa'azi, inna ilaikum mursalun, tabbar mu masu wa'azin nan da kuke gani, ilaikum, zuwa gurin ku ne, ba gaban kanmu muke ba. Mursalun, Annabi Isa ne ya ce mu zo mu muku wa'azi, dan shi ma Allah ne ya aiko shi. Ana hada tawaga dan wa'azi ko ba a yi?
Ana yi mana.
A tawan baka sani ba gagu.
Allahu akbar.
Ta jama'a, wa'azi da ya kuma Wallahi tallahi, Annabi Isa da ya dinga raraka wa'azi da shi da jama'arsa, sai da Yahudawa suka tafi suka ce, kun ga maganin wannan, su a gurin su a kashe shi.
Kai wuya. Inna lillahi.
Suka yi taro, suka kewaye shi, suka ce ka a bashi, ɗan an bar shi zai juye duniya. Sai Ubangiji ya ƙwace shi daga mugun nufinsu. Sai addu'a ya nuna shi ina da mai kare shi, shine Allah. Hatta a gwarancinsu na Bible suka elo elo lamma sabaqatani, wai ya Allah, ya Allah, wai dan me ka yashe ni, in ji su, kuma ƙarya suke yi. Allah bai yada Annabi Isa ba, sun yi don su soke shi ne. Magana nan daga wajen kafiran Yahudi take. Sai Allah ya ɗage shi daga tumarsa ta ga zai sama, ya ta zo ta riƙe shi, ya ce umma sake ni, haɗuwar mu da ke sai a aljanna.
Allahu akbar.
Wa'azi da ya ko ba ya ta Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Goye da ya ɗari ko da sauran marasa kan gado kam suka taru suka ce a yi shi a lura da hol a karshi Jesu. Allah ya kare shi. Ko sun kare shi?
La.
Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya je wa'azi a Kano, wani da ɗaiɗai ɗan dariƙa ya sa uniform ɗin yan sanda, ya ce a kama shi a kai shi inda zai halaka. Sai halakar ta koma kansa, Allah ya kuɓutar da mala, aka kai shi burtu, ji Bahaushe. Allah ya ƙwato shi, ya zo ya duka bakin wa'azi, ko da ya dawo ya daina. Masu sa ran a daina wa'azi don ransu ya kwanta, to bakin ku ya sari wato kamfa.
Tsare mana kai.
Jama'a, wayannan maluma an yi gama da su. To dukan mu nan kowa zai dan Allah a cikin mu. Ai ma Sheikh Ismaila Idris ne malamin mu, shi kuma malamin sa Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, kuma jikoki daga tattaba kunne na Sheikh Usman bin Fodio da malaman daular Islamiyya da suka yi wa'azi, Allah ya jaddada Islam.
Haka ne.
Sha Allah sai Allah ya jaddada Islam duk Najeriya.
Sha. Allah.
Kace ya aka yi sai ce Muslim, Muslim. Na ce Tinubu kenan?
A Muslim, Muslim.
Na ce Atiku kenan? Na ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kenan? Na ce El Rufa'i kenan ko waye? Ashe shi bai taɓa tsayawa ma takara shugaban ƙasa ba. El Mustapha sunansa kenan, Muslim Muslim.
Allah ƙara ma kariya da imani.
Amin.
Da wanda annan ya wurin shi ma sunansa Muslim Muslim, sunansa Christian Christian.
Haka ne, tabbas.
Yaransa mai suna Cir ya zagi sarkin musulmi.
Haka ne.
Ya ce za a gwada tsakanin Christian Christian da Muslim Muslim.
Allah ƙara ma lafiya.
Munafukai ba su zage shi ba.
Haka ne.
Munafukai ba su farge shi ba. Ni kuma na zo na ɗaga tuta na ce Muslim Muslim. Inna dina inda Allahi al-Islam. Aka buga muka kada su da ƙarfin Ubangijinmu Allah ya rinjayarwa, ya rinjayar da mu a kansu, aka jefa su bayan baya fakalan kamar fulfulwa yara.
Allah. Allah. Allah.
Ko ba yi ba? Da kun ji munafukai wai yanzu wai kuma wai ku rinka bin Alhaji Sani daki daki, duk inda ya ɗan wani abu ku ɓata ma suna, wa'azin nasa na nisa. Ko ba ni na za shi nisan ba, Allah ne. Da ni malam ya zauna muna sauraron wa'azinsa a ɗaka a Jos, gidan Alhaji Lawal mai siga, ba mu biyar ko bakwai ba.
Allah.
Yanzu duk duniya mun mata malafa da ƙarfin Allah.
Allahu akbar.
Na fito daga Ka'aba na zo a Maka, na ga tawagar mutane suna ce gashi nan, gashi nan. Na tsaya na ce waye nawa? Na ce mu ne. Na ce ya dangata da ku? Suka ce almajiranka ne mu. Na ce daga wace jiha? Suka ce daga birnin China.
Allahu akbar.
Ya suka ce mu daga birnin Ingila muke. Rukuni rukuni ba, kuma Hausawa, Bahaushe duma mai kai ɗa nesa.
Ya Sheikh.
Allah ƙara ma kariya.
Na tsaya na saurare, suka ce to ai kuka sani, suka ce ai duk wa'azinka na yan taya sai mu taru a China, sai a sauke mana sai mun
Allah.
Saboda dalilin mai kuɗin duniya na bada kuɗi aka kai.
Allah ne.
Sheikh Ismaila ne bar babban kuɗi muke ɗiba ana kaiwa. Sheikh Alhaji Abubakar Muhammadu Gumi ne yayi. Wane ne ya ce fasda bima tu'mar?
Allah أكبر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين.
Allah zai da shugaban halitta Allah gaba ɗaya da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ya ce mi koyi da shi, sai ya ce da shi fasda, tsage gaskiya ka faɗa, bima Umar, game da abin da ake baka umarni da shi. Allah ya ce baka umarni, kakka ne faɗi.
Allah.
Kafirai za su taso, munafukai za su taso, ɗan tantar bateta za su taso. Allah ce inna kafaina kal mustahzi'in.
وأعرض عن المشركين.
Wa arid, kai buris Anil mushrikina, ga masu haɗa wani da Allah, yaran Karl Marx, yaran shehunai, yaran kiristoci masu cewa Allah uku cikin ɗaya, yaran ɗan cultism masu ce ɗan cultism ne yake bayar in an ci farfesun jinjiri mai za a ci zaɓe.
عن المشركين. Subhanallah.
Allah ce ina lallai mu kafaina kal mustazi'in, mun isar maka ga masu izgili. Ya jama'a, Ni ƙara roƙon Allah nake ƙara isar mana akan masu izgili. Wani tsaba rashin adalci da suka min sati can. Aka cika sararin sama yanar gizo. Narambaɗa ya ce gizo sarkin ƙarya. Wanda littafinsa yanar gizo yana reference da ƙarya.
Allah ya kara ma lafiya.
Ko ga shi nan jisu Alhaji Sani baya ta talakawa, yana goyon bayan Tinubu. In ji su ba wani bai ji ba dai wani ya ji.
Allah kara ma kariya.
Suka rikita masu miƙa musu kunne. Kunnen ka zama na banza. Farfaganda zagin Islam ne kake haddacewa wajen yaba musuluncin banda kai. Allah ka keɓo bayi. Suka cika radada. To wai ne Alhaji Sani ne? Ku duba wahalar nan da ake ci. Mai ya yi tsada, sai wai ce wai Tinubun ba bai sani ba. Ya zama malam fadar jisu, yana bin gwamnati. So kai mai zagi na akan nace shugaban ƙasa Tinubu bai sani ba, to ni da inda na ji. Gurin da na ji kuma kai ma da kanka na san kana yarda da mu. Ɗaya, saboda an yi mulkin mallaka, wasu a guje suke yin sallah asuba, ina zuwa kake sauri? Ya ce BBC. Ya bar sallah mai nutsuwa don jin BBC, ko ba a samu? Ashe irin wayannan sun yarda da BBC. Wasu kuma ce 9 za su saurari NTA a Najeriya, muryar gwamnati ce suna ana faɗa. Wasu kuma suka ce a ga da Arewa ana mata kiranin gaskiya, Daily Trust. Ko ka gani a Daily Trust su sun yarda. To tunda ku kun yarda da BBC, kun yarda da NTA, kun yarda da Daily Trust, to sai BBC suka ce shugaban ƙasa bai sani ba. Suka ce Daily Trust ta ce shugaban ƙasa bai sani ba. Sannan NTA suka ce shugaban ƙasa bai sani ba.
Allah ya kara ma lafiya.
Tun ran Alhamis da ta wuce labaransu ya riga ya fito. Ne kuma da mutane masu gaya mu sai ga abin da NTA suka faɗa. Sai na ga kuma ‘yan zagin gwamnatin musulunci ne ca da na zo wa'azi, sai na ce to ai an ce ma shi shugaba Tinubu ma bai sani ba, aka yi ƙarin mai. Kai kai nan kun ji Alhaji Sani ya koma goyon bayan gwamnati. In ji su ya ce ya shugaban ƙasa bai sani ba. A ni ba ni na ce ba, BBC ce ta faɗa da Daily Trust da NTA. Na ga kuma ka yarda da labaransu, na ce wata muryar ta ce bai sani ba. To tun da ba ka san a faɗa, in za ka yi adalci, zagi BBC da farko, zagi NTA ta biyu, zagi Daily Trust ta uku, zagi Alhaji Sani da ya ce an faɗa ya yi nuni da su.
Allah.
Allah kara ma kariya.
To jama'a, in dai dan cewa shugaban ƙasa bai sani ba ne za a yi zagi, a bar BBC, a bar Daily Trust, a bar NTA. To sai ni da na ciro daga gare su, Alhaji Sani ya yi kaza, babu kaza.
Allah ya kara ma lafiya.
Waya ko ta ina ga masu sauraron wayan suna gaya mun. Wayan su hankalin su ya tashi. A karan makalla, wani abin ko an gaya maka, kar ka ringa garajen faɗa. Wayansu masu baka labaran wataƙila ba su tantance ba.
Ƙara imani.
To wanda ba tantance ba, BBC ce mai bani labaran. NTA ce mai ban labaran.
Yawa, Daily Trust ce mai ban labaran. In ta ba da labaran, ba na yarda da shi sosai, amma wata ran tun da na ga kun jarabtu da su, sai in ce wasu sun ce bai sani ba. Hakan kuma na yi. To wanda wani zai tambaye ni, Alhaji Sani, a fahimtar ka me yasa ba su zagi BBC ba, ba su zagi NTA ba, ba su zagi Daily Trust ba, kai suka zage ka? Na ce na san laifi na abunsu. A ce menene laifin? Na ce Muslim Muslim. Kai ma mai shiga tawagar 'yan zagin Muslim Muslim, ka je kai ta zagi na akan Muslim Muslim, ina baka tabbaci da dahiyar da yardar Allah ba zan fasa ba.
Allahu Akbar.
Kuma sai ka ce min ne kana tausayin talakawa, kai ɗan duniya.
Allahu Akbar.
Eh, ai da ya kamata ya ba shugaban ƙasa shawara ya dawo da tallafi. To kai ka bayar? Ya ce shi ya bayar. Na ce to kai talaka na ne.
Allah.
Don na riga ka faɗa tun ranar buɗe zaɓe.
Tabbas an yi haka, malam.
Gara mai kai a bayan fage kake faɗa, ni a gaban gwamnatin Tinubu na faɗa.
Allahu Akbar.
Da ministocinsa, da shugaban tsaron gwamnatinsa, da mataimakinsa,
Ƙwarai kuwa, an yi haka.
Da mu ɗan goyon bayan Muslim Muslim.
Allahu Akbar.
Na ce ya mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, na ce ka dawo da tallafin mai.
Tabbas.
Kai ne baka ji ba.
Allah.
Jama'a, na faɗa.
Ka faɗa, ka sha faɗa ma.
To in dai wannan ne za ka gwaninta da shi, to kai talaka na ne dan na riga ka.
Allahu Akbar. Saka da alkhairi.
Ko ba haka ba? Ka tsaya ko? Da ka banna na daka shegu. Allah sai ma Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.